Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, a halin yanzu kuna kallon mu a wannan katafariyar gona wadda Allah Subhanahu ta'ala ya kaddare ni da samun ta. Kamar da kuke kallo, wannan wake ne, kuma gonar wake ce wadda Allah ya kaddara ni shuka, kuma yau gashi ina girbi. Bisa ga na faɗa muku cewa a tun bayan wancan damuna mun samu alhairi, sannan wannan damuna mun samu alhairi. Ba wai aikin jaridanci muke yi ba kawai, kuma ba wai muna sana'o'i da yawa, saboda a yanayin ƙasar gada muka tsinci kanmu, idan ya kasance sana'a guda kawai ka iya, to za ka samu matsala. Amma at least idan ka iya abu uku zuwa huɗu zuwa biyar, to insha Allah ba za a cimma ba. Yanzu idan ba ku mance ba, a COVID-19, lokacin da COVID-19 ta zo, coronavirus, akwai masu karantarwa a private school da yawa wa'anda zuwan wannan cuta kusan duk activities ɗinsu da kuma karantarwa da suke yi ta tsaya. Kuma yanzu za ka ga komai ya tsaya, ba wani abu da ake iya biya. Makarantun da suke biyan su albashi ba sa biyan su albashi, sannan kuma babu wani tallafi, kuma su ba ma'aikatan gwamnati ba ne bisa da gwamnati ba ke biyan su, kusan albashi ya tsaya. To a tambayi masu karantarwa a private school irin halin da ake ciki yanzu. Sannan a matsalar insecurity da jihar Zamfara take ciki, a tambaye kuma masu private school a halin yanzu, babu albashi, babu komai. Idan baka iya komai ba, ka tashi aiki. Amma insha Allah idan ka rungumi wannan sana'a ta noma da sauran wasu abubuwa, to before you know zaka ga ka cimma abin da kake so. Ko da ba karantarwa a private school ɗin, tunda ita za ta iya ba kuɗi. In gwamnati ce, ko akwai lockdown ko akwai shutdown, to za ta ci gaba da ba kuɗi kuma ka ci gaba da taimaka familin ka. Amma ina ba da shawarar cewa kowa ya kama sana'a, kowa ya yi, no matter how little is. Farming is our pride. Thank you, thank you so much. Stop it.